A cikin shirin za a ji mahangar wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda ya ce akwai ayar tambaya akan batun sauya tsarin Najeriya zuwa yadda yake a zamanin Turawan mallaka na shiya-shiya. Sannan za a ji abin da fadar gwamnatin Najeriya take cewa akan wannan batun, inda ake raɗe-raɗin cewa ana ƙoƙarin sauya tsarin gwamnatin zuwa shiya-shiyar. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda Sule Mumuni Barma zai gabatar. Kuma wannan makon shirin zai mai da hankali ne akan yadda wasu mata masu tawaya suke yunkurin fahimtar da al'umma irin tasirin da masu buƙata ta musamman suke da shi wajen ciyar da al'umma gaba. To amma kafin mu gabatar muku da duk waɗannan, Zara za ta fara da karanto mana labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Masu bincike na zaman kansu sun zargi ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan da jefa ƙasar cikin mawuyacin hali ta hanyar yin watsi da muhimman haƙoƙin bil'adama da dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Tawagar mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa mai membobi uku a Sudan ta gabatar da bayaninta na farko a ranar Talata da Laraba ga Kwamitin Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Janiba. Masu binciken sun shaidawa majalisar cewa rashin nuna damuwa kan wahalar da miliyoyin fararen hular Sudan ke fuskanta daga ɓangarorin da ke fada da juna ya haifar da kashe-kashe, sace-sace da raba al'umma da matsugunansu, tare da fyaɗe da sauran nau'ikan cin zarafin mata, wanda ya haifar da mummunar matsala ta jin ƙai. Jami'ai a ƙasar Chadi sun ce sun fara gudanar da bincike tare da yin kira da a kwantar da hankula bayan fashewar wani abu da kuma tashin wuta a ma'ajiyar makaman soji da ke Jamina, babban birnin ƙasar, da yammacin jiya Talata, lamarin da ya haddasa firgici a yankin.
Le chef de l'État a ordonné une mobilisation exceptionnelle et concertée de l'ensemble des forces.
Tashar talabijin ta ƙasar Chadi kenan ke bayar da rahoton cewa shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya ba da umarnin haɗa jami'an kashe gobara da sojoji domin tabbatar da tsaron fararen hula bayan fashewar wasu abubuwa daga ma'ajiyar harsashin soji da yammacin jiya Talata, lamarin da ya razana mazauna unguwar Goji da ke birnin Jamina. Umar Makar da ke sayar da kayayyakin gyaran motoci a babbar kasuwar Jamina ya ce.
Tout le monde est paniqué, on voit des mouvements, des armes.
Da yawa daga cikin fararen hula da suka firgita sun gudu zuwa gidaje da makarantu da ke kusa da su domin tsira da rayukansu. Sannan kuma sun kasance a cikin gidajensu da safiyar yau Laraba lokacin da suka tarar da ɗimbin dakarun gwamnati a kan tituna. Wani hari da jirgin saman Rasha mara matuki ya kai a yankin Lviv na ƙasar Ukraine ya raunata mutum guda, yayin da ma'aikatan kashe gobara a garin Azov na ƙasar Rasha suka ci gaba da yin artabu da wata gobara a wata ma'ajiyar mai a rana ta biyu. Magajin garin Lviv, wani babban birni a yammacin Ukraine kusa da kan iyaka da Poland, ya ce harin da jirgi mara matuki ya kai a ƙauyen Malakiv ya lalata wani gini mai benaye tare da farfasa tagogi da dama a gine-ginen da ke kusa da shi. Magajin garin Andrei Sadovyi ya wallafa a manhajar aika saƙo ta Telegram cewa harin ya jikkata wani dattijo mai shekaru 70 kuma yana kwance a asibiti cikin matsakaicin yanayi. A halin da ake ciki kuma, wata gobara a wani wurin ajiyar man fetur na ƙasar Rasha a yankin Rostov na ci gaba da ruruwa sama da sa'o'i 24 bayan wani hari da jirgin sama mara matuƙi ya kai. An karrama shugaban Rasha Vladimir Putin da gagarumar liyafa a birnin Pyongyang a yau Laraba, inda ya gana da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un tare da yin alkawarin ci gaba da yin haɗin gwiwa yayin da ƙasashen biyu ke fuskantar ƙasashen yamma. Putin da Kim, waɗanda suka kuma rattaba hannu kan wata takarda ta inganta alaƙa, sun halarci wani bikin maraba da aka yi a tsakiyar dandalin Kim Tucson, inda aka lulluɓe gine-gine da manyan tutocin Rasha da Koriya ta Arewa da kuma hotunan shugabannin biyu.
Kafofin yada labaran Rasha sun ce mazauna Koriya ta Arewa sanye da riguna masu launin ja da fari da shuɗi sun yi ta ɗaga manyan furanni masu haske tare da rera waƙoƙin kishin ƙasa. Putin da Kim sun kuma ga yadda wasu jami'an Koriya ta Arewa ke yin atisaye kafin su tashi daga taron domin tattaunawar kai tsaye ta sa'o'i 2. Wani sabon rahoto ya nuna cewa gwamnatin China ta yi tsarin canza sunayen ƙauyuka masu nasaba da al'adu ko addini 'yan ƙabilar Uyghur da ke yankin Xinjiang mai cin gashin kanta a ƙasar zuwa sunayen China da ke nuna aƙidar jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar. Rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch tare da ƙungiyar Uyghur Help ta Norway suka fitar a yau Laraba ya nuna cewa kusan ƙauyuka 630 ne aka ga an cire duk wani abin da ya jibanci addini da tarihin Uyghur da kuma al'adun Uyghur, ciki har da kayan aikin gargajiya na Uyghur mai suna Dutar da wani wurin bauta da ake kira Mazar, an cire su daga sunayen ƙauyukansu. Wasu manazarta sun ce wannan mataki wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Beijing ke yi na daƙile bayyana al'adun Uyghur da addininsu. Wannan wani ɓangare ne na mummunan cin zarafi da ake yi wa 'yan kabilar Uyghur da ke jihar Xinjiang. A cewar Maya Wang, daraktan wucin gadi ta ƙasar China da ke ƙungiyar Human Rights Watch, yayin da ta shaida Muryar Amurka ta wayar tarho.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ta yanzu kuma sai rahotanninmu. A 'yan kwanakin nan a Najeriya ana tabbatun cewa gwamnatin shugaba Tinubu tana shirin mai da tsarin shiya-shiya kamar yadda yake a zamanin Turawan mulkin mallaka. Akan wannan batu ne abokin aikin mu Baba Yakubu Makeri ya tuntuɓi mai sharhi akan al'amuran yau da kullun Shu'aibu Mungadi, wanda ya tambaye shi ra'ayin shi akan wannan batu, sai ya ce.
Idan da akwai kyakkyawan manufa ga yunkurin, to za a iya cewa hanya ce mai ɗorewa kuma abu ne mai kyau, kasancewar halin da Najeriya take ciki yau da kuma yadda zamani ke tafiya a duniya baki ɗaya. Wato ba laifi idan aka karkasa ƙasar nan ta koma shiya-shiya.
To ya kake ganin haɗakan na wannan lokaci da ake da ita, da kana ganin an samu matsala ga wannan haɗaka ce yasa ake so a koma ma tsohon tsari na shiya-shiya?
Wato ga irin abubuwan da suka bayyana yanzu, akwai duk wani wanda yake ƙoƙarin wato a rarraba ƙasar nan ta koma shiya-shiya, za a iya zargin shi da cewa ba da kyakkyawan manufa yake ba. Dalilai su ne kamar haka. Na farko dai, idan za a yi irin wannan tsari, wato akan ɗauki matakai na wayar da kan 'yan ƙasa, a shigo da 'yan ƙasa a cikin ɓangarori daban-daban, kama da sarakuna da malaman addini da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da al'ummomi daban-daban na ƙasa. Kowa ya ba da tashi gudunmuwa da shawarwarin yadda za a gabatar da abin, a kuma wayar da al'umma su fahimta har su rungumi tsarin. Wannan shine idan aka fito da kyakkyawan manufa. Amma yadda ake son a yi wannan abun a dukunce, to ya sa ƙaiƙayi a zukatan mutane cewa akwai waɗansu mutane waɗanda suka samu wata dama suna son su yi amfani da ita domin wato su yi babakere ga sauran al'ummomin Najeriya. Wato abinda muke kallo a matsayinmu na masu sharhi akan al'amuran yau da kullum shine wasu shugabanni sun samu dama sun raye yankunansu. Yau idan ka je kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yamma, za ka sami abubuwan da aka tara can na raya yankunan, wato ya fi ƙarfin abin da arewa da sauran ɓangarori suke da shi. Kuma duk da cewa yawan al'umman Najeriya suna arewa, amma kuma ita aka fi yi kwange wajen rabon tattalin arziki. Kar ka manta, a kudancin Najeriya nan suke da hukumar nan ta HYPPADEC, wadda take ba da wasu kuɗaɗe da tallafi na musamman akan raya wasu yankuna masu samar da albarkatun man fetur a Najeriya. Wannan ɓangare ne ke da wani NDDC, ita ma wata hukuma ce wadda take raya wato jihohin Niger Delta.
Ita ma ana ware mata kasafin kuɗi mai yawa a cikin arzikin Najeriya. Wannan hukuma ce take da wata ma'aikata wadda aikin take nan ta raya jihohin Niger Delta da yankunanta. Wannan hukuma ce take da wani tsari da aka yi na amnesty, wato tsari ne na afuwa ga masu tada ƙayar baya na wannan yanki, kuma ana ware kuɗaɗe maƙudai ana kai wannan jiha. Yau idan ka je Lagos, Lagos ta fi waɗansu ƙasashe na Afirka ƙarfin tattalin arziki saboda irin abubuwan da aka tara a wurin na more rayuwa. Kuma wasu manyan ƙaddarori na ƙasar nan duka wanda yake na gwamnatin tarayya ne, da yawansu sun koma hannun gwamnatin Lagos. To wannan abun shi ke sa ana kallon arewa, to ita arewa mai ta mallaka? Arewa ba abin da ta mallaka sai almajirai, sai talauci, sai kunci, sai rashin tsaro da rashin ilimi da sauransu. To ba ko shakka wannan abun ne ya cusa tunani ga waɗansu 'yan kudu waɗanda ke kan madafun iko, waɗanda ke ganin cewa to ya kamata su zubar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. A kudancin ƙasar nan sun fi samun abubuwa na ci gaban more rayuwa, tattalin arzikinsu ya fi ƙarfi, jama'ar su sun samun walwala bisa ga arewacin ƙasar nan. To idan ko wannan haɗaka abin da za ta ɗora mu a kai kenan, ai kaga bai dace wani ya ga cewa yin ta ko rashin ta zai iya ƙara cutar mu a matsayin ƙasa Najeriya. Ni abin da nake gani lalacewa ne ga wani ɗan arewa shi tunanin cewa idan aka mai da ƙasan nan shiya shiya kamar yadda take can farko asali, to zai cutu. Wannan ya kawo mutuwar zuciya da lalacewa ta waɗansu mutane daga arewa.
Shu'aibu Mungadi kenan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya a hirar shi da Baba Yakubu Makeri. To ganin ana ci gaba da tafka muhawara kan wannan batu na komawa ga tsarin shiya-shiya, ta yadda ma rahotanni daga Najeriya ke nuni da tuna cewa ranar Juma'a mai zuwa wani dan ƙungiyar Afenifere mai rajin kare muradun al'ummar Yarbawa, Mr. Akin Fapohunda, zai miƙa wa Shugaba Bola Tinubu daftarin dokar da za ta dawo da mulkin shiya-shiya na majalisar mai firaminista. Wakilin a fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa ya tattauna da jami'in yada labarai a ofishin shugaban kasa Malam Abdulaziz Abdulaziz don ƙarin bayani, sai ya ce.
To an ba mu san da wannan rahoton ba, balle ma har a ce ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Wannan duk abu ne na social media, na hayaniya gari da kuma jita-jita, kuma wasu waɗanda suke ƙoƙarin su kawo rashin fahimta ko kuma siyasa al'amarin. A gwamnatance mu ba mu ma san shi wannan mutumin ba, balle ma har a san wai ko za a karɓi rahoton sa ko ma yayi wani rahoto. Wannan ina ga ba ma abun ma a mai da hankali a kan shi ba ne, domin a wurin mu ma abun babu shi kwata-kwata.
To ko da yake na ga majalisa ma ta nisanta da kanta daga wannan batu, amma shi wannan Akin Fapohunda dan ƙungiyar Afenifere ne kuma yana cikin masu faɗa a ji a cikin ta. Anya wannan ba ganin yana da wani ƙarfin gwiwa ne shi yasa har ake ta yaya ta abun nan, ko da yake gashi ku kuna musantawa?
Ai babu wani ƙwarin gwiwa, wannan abun al'amarin babu inda ma ake yaya shi banda kusan a nan arewa ma ana amfani abun ne da siyasa, a yi ƙoƙarin a nuna cewa kamar shugaban kasa ko gwamnati tana da wata mummunan manufa akan wani yanki na Najeriya, wanda kuma babu wannan magana ko kaɗan. Shi sama kusan ka duba a Najeriyance babu inda kake jin ana maganar wannan rahoton ko kuma shi wannan mutum a kusan social media ɗin arewa ba. Kuma ana yaɗa abun ne kawai, wato kamar yadda na ce, a kawo wani abu na rashin fahimta ko kuma na rashin jituwa, amma babu wannan maganar kuma babu wata aniya irin wannan. Kuma in ma akwai ta, ai babu mutum ɗaya ko shugaban kasa ko wani ba zai iya zama ya ce ya mai da Najeriya tsarin shiya shiya ko ya mai da wani abu haka irin wannan bai matuƙar ba a samu kwanciyar majalisa ba, an sanya hannu kuma gwamnoni sun amince, wato majalisun jihohi sun amince, tun da ka san a wannan zai zama na cewa akwai canza tsarin mulki, kuma da wanda zai kawo da canza tsarin mulki ba abu ba ne na gwamnatin tarayya ita kadai.
Yanzu kamar wani mataki za ku ɗauka a gwamnatance akan irin waɗannan labaran na ƙanzon kurege da suke ta yaɗuwa kamar wutar daji, kuma kamar mutane suna ta ganin magana nan kamar gaskiya ce, in ba wani mataki gwamnatin ta ɗauka ba?
To ka san wato abun neman wuyaci, saboda akwai matsala ta a kullum ana ƙoƙarin a ce mutane a demokuraɗiyya suna da yancin faɗa albarkacin bakin su, ko kuma idan aka ɗauki wani mataki akan mutane, ko da da suke yaɗa labarin ƙarya ne, sai kaga an zo ana cewa kamar ana tauye faɗa albarkacin baki. Ku 'yan jarida dai ku za ku dawo kuna wannan hayaniyar cewa an kama masu Wani saboda ya yi social media post ko kuma saboda ya yi, amma magana gaskiya, wato irin wannan abu ba ƙaramin illa ma yake wa ƙasa ba, domin yana kawo rashin fahimta, yana kawo rashin jituwa, yana kuma kawo abubuwa na rashin jin daɗi, wanda kuma ba wai saboda ma mutum ɗaya ba, a'a, a zamantakewar ƙasa ma abin ba shi da kyau.
Jami'in yaɗa labarai kenan a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, a tattaunawa da ne da shi a Abuja. Abin da ke da ɗaura kai dangane da wannan batu na gabatar da wani kuduri na doka domin canza tsari na shugaba mai cikakken iko zuwa shugaba na prime minister a Najeriya yana ci gaba da yin kumari ne, duk da kuwa musantawa da majalisar ƙasa ta yi da kuma fadar gwamnati. Kuma ana ganin ga duka alamu wasu na amfani da wannan tsarin ne ko wannan cece kucin domin su ƙara raba kan Najeriya ko kuma su shafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kashin kaji. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka.